Sai yau zan yi bayani a game da wannan matsala ta ta'addanci da sauransu, kuma da jan kunne da zan yi a game da ita wannan matsala. To amma kafin in fara wannan matsalar, matsala biyu za mu tantamuna a yau insha Allahu. Za mu yi matsala ta wannan bututu da aka fasa, kuma da su 'yan ta'addan da uwayen gidansu da suke sa su, da shan hankali. To bayan haka kuma zan yi magana a game da wannan permis d'exploitation da aka amshe na Imuraren daga hannun Horanshi. To za mu yi waiwaye adon tahiya. Niger an ba ta independence ne 3 août 1960 aka ba Niger independence. An ba Niger incin kanta ne August 1960 aka bata. An bata ne kenan, me ake ce ma August ma da Hausa? An bata ne 1960 aka bata. To aka bata incin kai, wanda na ce muku har yanzu ba mu da incin kai, har yanzu ba mu da incin kai, ba mu da incin kai har yanzu. Suna an ba mu ne a takarda. To da aka ba Nijar incin kanta a 1960, kusan lokaci guda da Nijar da Najeriya suka samu incin kai. Ita ma Najeriya, ai na gaya muku, ita ma an bata independence ne 1960. Da an so a bata independence da wuri kamar 1957, amma sai Ahmadu Bello Sardauna, Ahmadu Raba, ya ce a'a, a dakata, sakamakon bayanan da na muku don kan mu dawo a batun kuma hallo na Najeriya. Yau Nijar ce za mu shiga. To don haka kenan Nijar an bata independence le 3 août 1960. Da aka bata independence, shugaban ƙasar Nijar na farko bayan independence shine Diori Hamani, wanda majalisa ta zaɓe shi. Da majalisa ta zaɓe shi, wanda yake ɗan adawa shine Jibba Bukari, wanda shi ma ya sha ta taɓurza da shi da turawan mulkin mallaka, musamman na Faransa, wanda suka mushi ƙayar baya sosai, saboda shi ya ƙi dacewa da waɗansu ƙudure-ƙudure nasu. Saboda shi ma aka yi persécuter shi Jibba Bakari, saboda shi ya kwatanta cewa ma kafin ma a ba Nijar independence da saura ba zai yarda ba, shi dole ne Nijar ta samu incinta na kuɗi da sauransu, kuma ya ka tsare-tsare dai wanda ya gane makircin su. To he kasance waɗanda suka bi Jibba Bakari, ina ga 'yan sawaba, yawancinsu har ya kai an yi ta kalkashe su. Turawa sun sa an yi ta kalkashe su, sun yi ta gudun hijira. To wannan shine abin da ya faru can. To tun daga wancan lokaci 1960 da aka ba Nijar incin kai, Nijar ta samu kanta cikin ƙalubale hal a yau, ƙalubalen da bai kare ma ba Nijar hal a yau. Maganar da nake muku, Nijar ba ta da incin kai kamar yadda duka sauran ƙasashe na Afirka a yanzu ba su da incin kai, ba su da incin kai kwata-kwata, musamman renon Faransa. Faransa kaska ce, in kana neman kaska ka zo ga Faransa ka gare. Kaska ce kuma kazinzimi ce. Kazinzimi iya nan wani kwari ne mai shan jini. To wannan kazinzimin, to duk gidan da ya shiga sai ka gaya ma 'yan garinku. To haka Faranshi take. Faranshi kazinzimi ce. 'Yan Najeriya suke cewa kudan, wannan kudan cizo suke ce mishi 'yan Najeriya. To Faranshi kudan cizo ce, duk gidan da ta shiga, to irin abin da ko garin ayya bayya kashe ta, sai an yi ta sa poison, poison, an yi ta sa poison da yawa a lokacin nan, in ya so a samu a yi disinfecting gidan. To haka Faranshi take. To hal a yanzu Faranshi wannan kwarin nata, kazinzumin nata, akwai sauransa a cikin Nijar. Akwai kazinzumi saura na Faranshi a cikin Nijar, ba su kare mu ba. Akwai da dama kazinzumin Faranshi wanda ya kamata duka a shashare su. To amma kafin in tahi in shiga in tsinduma cikin wannan abin ne tantamuna tamu ta yau ta musamman na hilin Afirka mu farka, 'yan Nijar mu farka, zan jinjina ma 'yan CNSP baki gaba ɗayansu. Ka kama tun daga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, Allah saka mishi da alkhairi da wannan jan ƙoƙari da yake, jan namijin ƙoƙari da yake, saboda ya kai jarumi, da duka 'yan CNSP, kuma da haɗin kan da suke da ku ci gaba da haɗa kanku 'yan CNSP. Kadda ku yarda wata ɓaraka ta samu tsakaninku, kadda ku yarda. Wannan ni shine shawar da nake ba 'yan CNSP. Yanda kuke tahiyan nan haka, ku riƙe haka nan. Mu muna taya ku addu'a, kuma muna ba ku shawarwari wanda insha.